Ɗan takarar jam'iyyar AAC na 2027, Omoyele Sowore, ya yi magana kan maido da tallafin fetur idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Sowore ya ce gwamnati na ci gaba da biyan wasu nau'ikan tallafi duk da cewa ta cire tallafin fetur. Ɗan siyasar ya ce masu hannu da shuni ne suka fi cin gajiyar tallafin gwamnati ta hanyar rangwamen haraji da kwastam. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar African Action Congress (AAC) a zaɓen 2027, Omoyele Sowore, ya bayyana matsayarsa kan dawo da tallafin man fetur. Omoyele Sowore ya ce zai maido da tallafin fetur idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Sowore ya bayyana hakan ne a wata hira a tashar talabijin da aka gabatar a ranar Talata 11 ga watan Agustan 2026, yayin da yake bayyana wata hanya ta daban da yake ganin za a bi wajen magance matsalolin tattalin arzikin Najeriya. A yayin hirar, da aka tambaye shi ko zai dawo da tallafin man fetur idan ya zama shugaban ƙasa, Sowore ya amsa cewa tabbas. Ya ce gwamnatin tarayya har yanzu tana biyan wasu nau'ikan tallafi a tattalin arzikin ƙasar duk da cewa ta cire tallafin man fetur. Da farko dai har yanzu suna biyan tallafi, suna sauya sunan abin da suke kira shi ne kawai. Ba fetur kaɗai suke tallafawa ba saboda ba su da isasshen fetur kuma ba za su iya samar da shi a cikin gida ba, suna kuma tallafawa naira, wannan shi ne abin da ba za su taɓa gaya muku ba. Sowore ya kuma ce ana tallafawa darajar naira ta hanyar wasu tallafi da ake gudanarwa cikin shiru da ɓoye. Dalilin da ya sa naira take da wani ƙayyadadden farashi idan aka kwatanta da dala shi ne saboda ana tallafa mata a hankali kuma a ɓoye, inji shi. Da yake mayar da martani kan hujjar cewa ƙasashe kan tallafawa wasu kuɗaɗensu, Sowore ya ce matsalar ita ce rashin gaskiya da bayyana gaskiyar abin da gwamnati ke yi wajen tallafin. Eh, amma me ya sa kuke ƙarya game da tallafin? Ku sani, dole ne mu daina faɗin ƙarya game da abin da kowa ya amince da shi shi ne, ba wai tallafi mummunan abu ba ne, domin babu ƙasar da ke duniya da ba ta tallafawa talakawanta, a cewar Sowore. Ya ce masu hannu da shuni a Najeriya ne suka fi cin gajiyar tallafin gwamnati fiye da talakawa, inda ya kawo misali da rangwamen da ake baiwa masu shigo da kaya ta hukumar kwastam. Abbass Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.